Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, kun bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai. Wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai? Assalamu alaikum.
Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je.
Ɓoye madubina shi ne ke
Hello? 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 Matsalar neman da ɗan masu kuɗi kenan, ba zai taɓa karɓan uzurinka ba.
Gaskiya wasu matan sai a hankali. Ya za a yi gaye kaman Bashir, ga shi ɗan gaye, ga ilimi, ya ce yana so na in ƙi ansa mai.
Sai dai kin manta abu ɗaya.
Madubina, madubina.
Kowa da burinsa a rayuwa.
Kai kuma waye?
Kar ki damu. A sannu a hankali, madubinki za ta gwada miki waye ni.
Ya za a ina tambayan ka kai waye kana wani madubi na zai nuna min kai waye?
In ni na ce kar ki damu. Za ki gane waye ni a hankali, daki-daki.
Ba gaskiya ba ne. Kawai ina tsaye za ka shigo rayuwata.
To laifi ne in na shiga rayuwarki?
Wannan ai munafurci ne. Ina tsaye za ka zo kana sauraro na.
Kafin na amsa wannan tambayar, ke ya kamata ki fara amsa tambayar nan da kanki. Saboda idan akwai laifi abin da na aikata, tabbas ke kika fara aikata shi.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ka gani matsala na da kai kenan wallahi.
Ke ai na san ba za ki waye ba. Yanzu fa muna ƙarni na 21, ƙarni ne da mata da maza duk an zama abu ɗaya. Dan kin ci sa ma big boy irina ina baki hannu za mu gaisa. How far now? Ya ne to?
A'a, ba na so, ba na so. Ni ba na son irin abin da kake yi. A'a, haka kawai. Ai addini babu ruwanta da wani wayewa ko 21st century. Kamar yadda littafinka na Alƙur'ani ya haramta maka ka taɓa mace, haka ma Holy Bible ta haramta. Ka daina gwada ni da haka.
Okay. Shikenan, tun da haka kuka ce ni zan wuce ka.
Hey! Ina kuma za ka je? Tun ɗazu fa kai kake ne nake jira kuma ka sani.
Ni kike jira tun ɗazu?
Eh mana, ka manta mu yi waya ne? Gaskiya ni kwata-kwata kwanan nan bana gane maka ɗan
Tun ɗazu ni kike jira, amma shine na baki hannu kika ƙi gaisawa da ni?
Ka manta wannan zancen, wannan abu daban ne. Yanzu ya ake ciki?
Albo, ni na ka shiga ne kwana biyu ba ma ganin ka a cikin makaranta.
Ni yau ba zan yi magana ba, Blessing ta ɓata mana.
Ni ina kuka je ne?
Wallahi mun ɗan keta zo ne da Big Bro Abba Method.
Mun je UAE saboda zai sha shayi, ya sha wani shayi ne bai ji daɗin shi ba kawai shine.
Yanzu akan shan shayi nawa ka je Dubai?
Ok, kana so ka ce na ma ƙarya kenan. Ai da ƙarfin tsiya ma ya ja ni muka tafi, wasan zuwa nake ba.
Elboy, Dubai ɗin?
Ina mamaki ne?
Well, ba wai mamaki ba ne, kawai ina wishin nima da wata 'yar uwata za ta kai ni nima in ji abin da ka ji.
Ok, tashi mu je kawai mu yi magana.
Ya kamata.
Ok, guys.
Sai an jima.
Babu wannan maganar bashi. Kai kana da wani hali ne wanda za a danganta shi da izza.
Wai Ilham, me kike son faɗa min ne?
Abin da nake nufi a nan shine kai kana da gadara da matsayi da dukiyar da Allah ya muku. Kana amfani da wannan daman a ko'ina wanda yake sa kake tunanin dole a maka biyayya.
To yanzu tarin dukiya ko ɗaukaka ita bata kai matsayin da za a yi mai biyayya domin ta ba.
Idan dukiya ta sa an maka biyayya a wasu lamuran rayuwa, to ba za ta sa a maka biyayya a soyayya ba. Bashir, ina jin a jikina soyayyarmu ba za ta yi nisa ba, saboda kana da ɗabi'ar kaskantar da mutane. Ni kuma a rayuwata na tsani kaskanci. Na zaɓi na rabu da duniya akan na kaskanta ko kuma na kaskantar da wani.
Madubi na, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayi shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Madam, you make sure you call the mechanic. Don ba zan ci gaba da zama kamar direban mace ba fa.
So waddan ka tuƙa ni kamar direban mace, ni da nake so ka dinga tareraya na like a queen?
Wannan a gida kenan ai.
A koma ina mana. Banda in ɗauki nafe, in tari nafe kawai in hau abuna in tafi.
You must be joking. Over my dead body. A matsaunina na Dr. Ukasha a makarantar nan ba zai yiwu in bar matana tana hawa keke napep ba. Gara in samu wata mota in saya miki ki bar wacce tsohuwar mota.
To shi kenan.
Yawa, amma ki ci kyau da. To ina gani ma zan yi ƙoƙari zan shiga ofis. Yanzu sai ki fito kenan.
Ok, to shi kenan.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabari ku domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki.
Banza sakare wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inherited culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples a sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki?
Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Don uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Na rufe ku a ciki, ku kuka sani.
A yanzu ne kake ɗaukar magana na iya furuci ne, amma a sannu a hankali za ka gane.
Hello? Ok, eh, wurin masu abinci ko? Eh, ƙwarai yanzu na bar wurin, yanzu na bar wurin. Eh, ina zuwa. Wallahi kin ga inda na ci abinci ne na manta wallet ɗina. So I think I have to go and find it. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, kai ka kira ni a waya ko?
Ni na kira ka.
Okay.
Na tabbata wannan naka ne.
Eh, ƙwarai da gaske nawa ne. Thank you, na gode.
Ha, baka ji ba.
Eh.
Yana da kyau ka duba.
A haba, wanda zai tsinci wallet ɗinka kuma har ya iya dawo maka da shi. Ai bana tunanin akwai wani matsala ko wani abu. I think ai babu baye na wani bincika ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Amma idan wallet ɗin ya shiga hannun mugu kamun ya shiga hannun ka fa. Yana da kyau ka duba ciki sosai.
Eh, akwai haka. Everything is good.
Komai daidai ko?
Na gode sosai. Na gode. Yeah, thank you.
Ya kake so ka takura mini? Elboy ɗin sararin samaniya ne da aka ce kowa sai ya san shi.
Gaskiya ne mai kyau. Amma kin yi kuskure babba a ce kina wannan makarantar ba ki san Elboy ba.
Wannan irin rayuwa ne, kar fa ka manta a cikin makaranta muke inda ake tsammanin kowa na da ilimi da hankali.
Ga kinan dai baki kalan JJC ba. Bari a ce kina cikin wanda ake rubuta sunansu da fensir.
Su waye kuma aka rubuta sunayensu da fensir?
Ah, in baki san su ba, ai sai mu kira security kusa.
Security kuma? Su kuma me za su maka?
Ah, su yi waje da sojan gona mana. Ai duk ɗan jami'an da bai san cewa ɗan remedial da fensir ake rubuta sunansa ba, sai a masa ta 'yan firamare.
Menene 'yan firamare?
Repeat mana.
To wacce bata san Elboy ba, ita kuma ya za yi da ita?
Kamata ya yi duk inda ta gan shi, ta gaishe shi ko a cikin makaranta ne, amma mai kyau irinki za a iya mata uzuri.
Yanzu kana nufin ni in kyakkyawa ce?
Ai da akwai wani laƙabi da ya fi dacewa da mai kyau irinki, da na laƙa miki. Duba da ba mu da madubi a kusa, amma kyamaran wayata Ita ce za ta mana alƙalancin kyan fuskanki.
Madubina.
Malaya, za ka jefar min da waya.
Elboy, yi shiru. Wannan maganar ba taka ba ne. Kai kuma Bashir, wannan wani irin hali ne daga ganna da mutum baka san shi waye ba, baka san halaka na da shi ba, don ka ga mu tare ka wargar mai da waya?
Kin san me kike faɗa kuwa? Ke na gani fa da wani. Ilham, a kanki babu abun da ba zan yi ba. Kai ko da malami ne a cikin makarantar nan ya nemi zai alaka da ke ya kusance ki, sai inda ƙarfi na ƙare wallahi, ballanta na wani.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Bashir, wannan wani irin hali ne? Bashir, ka barar da soyayyarka. Ba na ji zan sake ƙaunace ka ko ban ƙara son ka, ka ji ko?
Ba neman soyayyar Ilham ya kawo ni gare ta ba, amma ni da kai mu zuba mu gani.
Kafin ki tafi ko bayan kin tafi, ba ki da labarin wani abu da ta kusa ƙasa?
Yallaɓai, ka san shi Abba ɗan siyasa ne, don haka ba zai rasa abokan adawa ba.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani wanda ta bayyana ƙarara tare da shi ba sa ga maciji da juna.
Gaskiya ban sani ba, amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma baki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun saƙansa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am, ranka shi.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da muke gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai. Yanzu tambayoyi na sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan. Mun gode. Kuma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, ina fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode. Insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abun ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar. Tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya, ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so.
Ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce. Ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai kafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aiki.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da isa ba ka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa ba na buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce.
Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Da shi mu.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Inna lillahi.
Lallai akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, igiyar ƙasa. Dija baiwar Allah, Dija mai dubun mutane, Dija mai dubun masoya. Igiyar ƙasa DJ, igiyar ƙasa DJ. Ba ɗan adam ba, ba aljan ba, kowa yana biɗar ki DJ.
Igiyar ƙasa, rai ta kwankwasa. Tsaya DJ, je, je, tsaya DJ. Tsaya in raka ki kiwo, kan ranki yayi ciwo. Ban kyala damuwar ki na so komai ki barwa Allah. Igiyar ƙasa ta sassarge, DJ ta saka ni hina yin yage. DJ tunani na kan DJ. DJ baiwar Allah ce DJ. DJ mai tausan abba DJ. DJ tana ta biyar abbanta.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari Tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
Ke, ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi? Kai! Kai!
Muje, muje, muje.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.
Hajiya, matar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dalar ke, ka je ka siyo mu abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo mun zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo mun da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi, da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne, dole ne ka kare mata.